Ramadan, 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 di hati.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa alihi wa sahbihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ne mana maraba daga nan wannan wata mai albarka, watan Ramadan, wannan wata na alkhairi, watan ibada, watan samun rahamar Allah subhanahu wa ta'ala, watan samun gafara ta Allah subhanahu wa ta'ala, watan samun yantawa daga azaba. Kuma ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya samu daga cikin waɗanda ke samun rahamar nan da gafara nan da yantawa da ke cikin wannan wata mai albarka. Yan uwa musulmi, wannan wata mai daraja mai alkhairi, watan Ramadan, wata ne da Allah ya girmama mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi, kamar irin yadda ya girmama al'ummatan da suka zo kafin mu, wanda yake a mulmule a cikin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. A cikin wannan aya da ke cikin Suratul Baqara mun samu bayanai muhimmai guda biyu, cewa Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni ga waɗanda suka imani da Allah, ya ce mu sani cewa ya wajabta mana yin azumin watan Ramadan irin yadda ya wajabta wa al'ummatan da suke gabanin yin azumin azumi. An wajabta mana azumi kamar da aka wajabta musu azumi. To a nan kenan muka gane kenan ashe al'ummatan da suke kafin mu ma, tun daga na Annabi Adamu alaihi salatu wassalam zuwa taho zuwa Sayyidina Ibrahim da sauran duka annabawa, su ma an wajabta musu yin azumi. To kenan wannan wata sunna ce ta Allah subhanahu wataala wadda ya ɗora halitta a kanta. To kuma mun fahimci cewa a cikin faɗin Allah subhanahu wataala la'allakum tattaqun ɗin nan, wataƙila za ku samu tsoron Allah a cikin yin azumi. Ashe kenan duka mutumin da ya ɗora wa kansa cewa ya ƙoƙarin rungume wato ibada ta azumi na Ramadan, bayan kuma ya fita ya ci gaba da ibadar azumi na taɗawu'i a cikin lokatai, musamman lokutan da ya zama ya inganta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadatar da cewa a dinga azumin a cikin su. Ashe wanda ya kama wannan sunna ya ci gaba da ita, wannan aikin alkhairi, kenan akwai yiwuwar zai samu tsoron Allah. Shi ko tsoron Allah shine mabuɗi na samun dukkanin alkhairin Ubangiji. Allah subhanahu wata'ala in ya sifanta maka aljanna da irin ni'imomin da yake cikinta, sai ka ga abin da yake yin hatama da shi sai ya dinga cewa uiddat lil muttaqin, an tanaje ta ga ma'abota tsoronsa. To ta wallahi nan a cikin wannan aya muka fahimci cewa a nan Allah yake ba da garaɓasarta, wanda yake so samu tsoron Allah to ya kama azumi na Ramadan da kuma sauran azumin taɗawu'i bayan wucewar Ramadan ɗin. To wannan yana nuna girman wannan ibada da kuma yadda Allah ya nuna muhimmancinta a cikin mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suke gabaninmu. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin da al-Imam al-Bukhari da kuma Imam Muslim suka haɗu akan ingancinsa da kuma ruwaitarsa, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa kullu amali ibn adama lahu, sai ce illa sawmu fa ana ajzi bihi. Dukkanin aikin da ɗan adam zai ɗauka zai yi na alkhairi, to Allah ya ce wannan aikin nasa ne, sai dai azumi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa innahu li wa ana ajzi bihi. Shi ibadar azumi ta wuce, kuma ni ne zan yi sakayya a kansa. To kadai mu ɗauki danganta ibadar azumi da Allah ya zuwa gare shi, fa innahu li, Allah ya ce azumi, ibadar azumi ta wuce. To kaga wannan akwai magana mai nauyi a ciki, tare da wato sharafi da ɗaukaka da alkhairin da ke cikin sallah, amma Allah bai ce sallah tasa bace, amma ya ce azumi nasa ne. Akwai ibadu da yawa wanda ake yin sa cikin addinin Musulunci, amma ba wanda ya samu sharafin Manzo Allah, Ubangiji ce wannan abin nasa ne sai ibadar azumi. Allah ya ce azumi nawa ne, kuma ni kaɗai zan yi sakamakonsa. Kuma a nan ma za mu ga Allah Subhanahu wa Ta'ala yakan ƙayyade waɗansu ibadu, ya ce in kai abu kaza za a baka lada kaza, abu kaza lada kaza. A cikin hadisai za mu dinga ganin irin waɗannan abubuwa. Amma sai Allah ya ce ibada azumi ce innahu li wa ana ajzi bihi. Ni ibada azumi ta wuce kuma ni kaɗai zan yi sakayya da ita. To sakayyan nan kuma Ubangiji bai ƙayyade ya ce sai adadi kaza ba, a lada adadi kaza ba, a ce kawai nasa ne, shi zai ba da sakayya da abin da zai bayar a ibadar azumi. To kaga kenan wato akwai kunzumin tarin lada da tarin alkhairi wanda yake a cikin ibadar azumi, wanda Allah kaɗai shi ya san yadda yake. To kuma ya ci gaba da cewa la khalufu fami sa'imi atyabu inda Allahi min rihil miski. Kuma wallahi warin bakin mai azumi shi ya fi soyuwa zuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala daga ƙanshin almiski. Warin bakin mai azumi, wannan warin, wannan bashi bashin da bakin mai azumi yake yi, musamman lokacin da yamma ta yi ana kusa da shan ruwa, to wannan bashi bashin Allah yana jin ƙanshinsa fiye da yadda za a ji ƙanshin almiski. Ya fi son sa wannan ƙanshi na almiski. To wannan yana kwatanta mana a fili cewa ibadar azumi ibada ce mai girman daraja a wurin Allah Subhanahu wa Ta'ala. To azumi ya ƙunshi mazaya da darajoji iri-iri. Daga ciki dai yana nuna mana wato Allah yana ba da darasin da wanda yake da shi da wanda ba shi da shi su tarayya a cikin ɗanɗanar azaba, wato ta yunwa. Kuma yana daga abin da za mu fahimta a cikin faɗin Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala cewa as-sawmu li, as-sawmu li wa ana ajzi bihi. Allah ya ce azumi nasa ne. Daga irin abin da za mu iya fahimta a cikin wannan, za ka ga ibadar azumi ita ce ibadar da babu wani wanda za a ce ana masa ibada mai irin wannan sai azumin kawai. Da yawa daga ibadu za ga suna shige da wani ibadar da wata bautar da ana yi wa wani Allah irin wannan. Misalin kamar mutum ya tsaya ƙiƙam a cikin sallah, akwai tsayawa tana cikin ibadun da wani ɓangare ne na sallah. To akwai mutanen da akwai wasu manyan da ka zo ka tsaya gaban su ka sandare musu, wannan shine bautar su, shine girmamawa a tare da su. Akwai wanda irin ruku'un da muke a cikin sallah, in ka sunkuya kai ruku'un nan, akwai waɗanda su kuma wannan ruku'un da haka ake gaishe su, ake girmama su da shi. Akwai irin abubuwa da yawa waɗanda za ka gani a cikin waɗansu ibadu, wani ɓangare ne na abin da ana iya girmama waɗansu daban da shi. To amma in ka kalli ibadar azumi, wadda mutum ya ƙaurace wa ci da sha da sha'awarsa, ya zama ya yi wannan saboda Allah, Allah kaɗai ake bautawa da wannan ibada ta azumi. Babu wani shugaba wanda za a ce wai ka ji yunwa, ka ƙi cin abinci ko ka ƙi shan ruwa shine girmamawa, ka girmama shi kenan. Babu wani shugaba da yake da wannan sifar a duniya. Babu. Mutum ya yunwata kansa da yunwa ta abinci da yunwa ta ƙishirwa, babu wanda ake wannan dan shi sai saboda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ba shi kenan, kaga wata ibada ce mai girman daraja, ibada ce mai kima, tunda ba wanda ake wannan abun dan shi sai dan Allah Subhanahu wa Ta'ala. To kuma sanda mutum yake azumi ya sifanta da waɗansu sifofi na waɗansu bayin Allah masu tsarki, misali kamar mala'iku. Mala'iku ba sa ci, ba sa sha, kawai rayuwarsu shine tasbihi ga Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. Sanda ka zama baka ci baka sha, ka samu wata sifa ta mala'iku, ba sa ci ba sa sha, sai ibadar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saboda haka akwai hikimomi da yawa a ƙunshi a cikin azumi wanda ya jawo Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa as-sawmu li wa ana ajzi bihi. To har yau daga hikimar da ke cikin ibada irin ta azumi, za mu ga ibada ce wadda kai a karan kanka za ka ƙara samun ingancin lafiya. Likitoci suna faɗar irin fa'idar da ke cikin azumi wanda jiki ke samu a cikin wata 12n nan. Jikin ɗan adam baya samun ƙarfi da lafiya wato kamar yadda yake samu a cikin watan Ramadan. Saboda haka akwai wata amaliya wadda idan kai ta kai a karan kanka ma, banda tarin lada, kana samun fa'idantuwa a cikin lafiyar jikinka a cikin ibadar azumi. To sannan bayan haka, ibadar azumi wato ibada ce wadda shi wannan wata na Ramadanu a cikinsa Allah yana ninninka kyakkyawan ladan kyakkyawan aiki. Abinda za ka yi ba a cikin Ramadanin ba, la'alla ka samu lada 20 ko lada 30, idan Ramadani ne Allah sai ya ninka maka shi.
Saboda haka ba a son saɓa wa Allah a cikin Ramadan. A koyaushe ma ba a son a saɓa wa Ubangiji subhanahu wataala, to musamman kuma a cikin wata na Ramadan ana so a yi ƙoƙari gwargwadon iko a ga an nisanci saɓa wa Allah subhanahu wataala. Mutum ya narkar da lokacinsa a cikin ibada. Ibada ce za ka yi ta a ninka maka ladan da za a baka saɓanin sauran watannin da suke ba Ramadanu ɗin ba. Saboda haka wato wata ne na rahama, wata ne na ninka aiki da ba da lada mai yawa, wata ne wanda a cikinsa in kai sa'a ka yi abin da ake so, wato na yawaita bautar Allah subhanahu wataala, su tarawihin nan, tahajjudi ɗin nan da ake yin sa, halartar gurare, ka raya daren watan Ramadanin da kuma yammacinsa da ranarsa a cikin ibada ta Allah, sauraron karatu na Alƙur'ani ko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ta ibadu cikin dare, nafilfili, tarawihi ne, tahajjudi ne, duk waɗannan abubuwa suna cikin abubuwan da ake gangantawa a samu gafara Allah, a samu rahama, a samu yantawa daga azaba a cikinsu. Sannan wannan wata na Ramadan shine wata guda ɗaya tal wanda a cikinsa Allah ya karrama al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa ya ba su abin da ake kiransa Lailatul Qadri. A cikin wannan wata ake samu, shi kaɗai ne watan da ya ƙunshi wannan dare mai albarka, dare mai alƙadari, wanda Allah ya nasanta mana cewa ibada a cikin wannan wata na, wato ranar Lailatul Qadri, idan aka dace da ita, khairun min alfi shahrin, ta fi ibadar wata 1000. A cikin wannan wata mai albarka in ka dace ka samu ibada ta wata Allah cikin wannan wata, za a baka ladan da sai ka shekara 83 da wata 4 sannan za ka iya samun wannan ladan. Wa yake da tabbacin samun wannan? Saboda haka a dage musamman cikin goman ƙarshen nan a yi duk abin da za a yi wajen a ga cewa an raya wayannan kwanaki da abin da zai kusanta ka zuwa Allah subhanahu wataala. Akwai albarka, akwai alkhairi a cikin wannan dare wanda a cikin wannan rana, a cikin wannan wata kaɗai ake iya samunsa. To kuma abu na gaba, ina so na yi nasiha ga 'yan uwa musulmi kan cewa kamar yadda muka ji, watan Ramadan wata ne na ibada, wata ne na samun kusanci zuwa Allah subhanahu wataala, wata ne wanda idan mutum musulmi ya yi ƙoƙari ya yi amfani da irin kiraye-kiraye da malamai suke yi, irin abin da shugaba ya sifanta mana cewa ana so a yawaita ibada a cikin watan, mutum zai sifanta da wata sifa irin ta mala'iku, ya zama a cikin ibada yake, a cikin biyayya ga Allah yake. Ka zama ruhani, wato ka samu wani irin yanayi irin na mala'iku, wanda shugaba alaihi salatu wasalam yake cewa idan mutum zai lazamci zikirin Allah da ibadar Allah a cikin lokutansa a kowane lokaci, to zai samu kansa a cikin wani yanayin da in ya fito yana yawo a titi ma sai mala'iku su dinga gaishe shi, yana gaisawa da su, yana magana da su, yana musafaha da su. To kaga wato a cikin wannan wata na Ramadan za ka iya zama ruhani, ka samu wata ƙira irin ƙira da Allah yake ba mala'iku. To kiran da nake yi shine kada mutane musulmi mu ɗauka cewa watan Ramadan shine kaɗai watan da ake so mu yi aikin alkhairi a cikinsa. Don Allah ya kamata a ce idan an yi abin da aka yi na biyayya ga Allah, ƙauracewa saɓon Allah, neman kusanci zuwa samun yardar Allah subhanahu wataala, to mu yi ƙoƙari idan kuma watan ya fita mu ɗora, mu zarce da irin abin da muke gwargwadon ikon mu. To maimakon mu samu wannan darajar da wannan alkhairin a cikin kwana 30, idan aka ce ka yi sa'a kuma a cikin watannin shekara gaba ɗaya ka samu rabin watannin ko ka samu wato biyu bisa uku, an yi arziki babba. Saboda haka dan Allah kada mu ce idan Allah ya mana baiwa da mun samu wanda muka samu a wannan wata, kuma a ce Ramadani yana wucewa mu ajiye, mu koma shargalle da kuma sharholiya irin yadda aka saba ba a cikin watan ba. To wannan ba mu ribaci rayuwa irin yadda ya kamata ba. Don haka ina kira ga 'yan uwa musulmi mu yi ƙoƙari mu yi amfani da damar da Allah ya ba mu, in Allah ya kawo mu a cikin wannan lokaci mai albarka, mu ci na baka yana zuba, mu ci na baka yana zuba, domin ba ka da tabbacin cewar za ka sake ganin wani Ramadanin bayan wannan wanda kake cikinsa. Saboda haka a yi gwargwadon abin da za a iya yi don a samu dacewa da rahama Allah da gafar Allah subhanahu wataala, kuma wato a nemi dacewa daga Allah da tawfiƙa daga gare shi. Ina mana nasiha da abin da wani mawaƙi ke cewa a cikin wata hikima tasa, yake cewa in aka ce wato Sha'aban, watan Sha'aban ya zo 25, idhal 20 min Sha'abana wallat fawasil akla lailika bin nahari. In aka ce Sha'aban ya zo ya wuce 20, ma'ana kenan an kusanto Ramadan, to ka dinga ci na baka yana zuba, wai saboda za ka shiga cikin watan da ba za ka ci ka sha irin yadda ka saba ba. To a shi Ramadanin nake so mu dinga ci na baka yana zuba.
Aka ce Ramadani yayi, ka ci na baka yana zuwa, domin baka da tabbacin zaka sake ganin wani Ramadanin bayan wannan da kake cikin sa. To da haka mai ta gwargwadon iko kuma na addu'a, Allah ya sa muna cikin da za mu rabauta da ganin daren Lailatul Qadr a cikin wannan wata mai albarka, kuma na cikin da za mu samu gafara da rahama da yantawa da Allah yake raba bayan sa mu'minai a cikin wannan wata mai albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ramadan.